Jamila Siyoji Adam ɗauke da labaran ƙasa.
To a cikin labaran za ku ji cewa Gwamna Abba ya yi alkawarin samar da gidaje masu rahusa ga ma'aikata. Gwamnatin tarayya ta hana haƙar yashi ko ƙasa a kusa da gadoji da ke jihar Legas. Dangote ya ce faɗuwar darajar naira a shekarar 2023 ta kawo cikas ga kamfaninsa. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a labaran ƙasa. Yau dai muna Alhamis 23 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijiran fiye halitta. Daidai kenan da 2 ga watan Mayu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ministan ayyuka David Umahi ya ba da umarnin a takaita izinin haƙar yashi a ƙarƙashin gadoji a jihar Legas zuwa mafi ƙarancin tazarar kilomita 10 daga tsakiyar kowace gada a jihar. Umahi ya bayyana cewa za a kama duk wani ma'aikacin da ya saba wa ka'idar da mafi ƙarancin tazarar kilomita 10. Ya bayyana haka ne a wani taron masu ruwa da tsaki kan biyan diya ga masu kadarorin da aikin titin Legas zuwa Kalaba ya shafa a Legas a ranar Laraba. Umahi ya ce an umarci jami'an tsaro da su kama duk mai haƙar yashi da ya saba wa ka'idar. To nan kuwa Gwamna Abba Kabir Yusuf na nan jihar Kano ya ce gwamnatinsa na shirin bullo da tsarin samar da gidaje masu inganci da rahusa ga ma'aikata a jihar ƙarƙashin shirin asusun gidaje na ƙasa. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin bikin ranar ma'aikata ta duniya da aka gudanar a filin wasa na Sani Abacha da ke nan Kano. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mataimakin sa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya bayyana cewa gwamnatin jiha a shirye take domin ta samar da filaye na gina gidaje da zarar masu ruwa da tsakiya harkar sun kammala tattaunawa. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawon mataimakin gwamna Ibrahim Garba Shu'aibu ya raba manema labarai, ya ce Gwamna Abba ya ayyana Kano a matsayin cibiya ko tushen ranar ma'aikata a Najeriya. Ya kuma ba da tabbacin cewa gwamnatinsa na shirin aiwatar da tsare-tsare masu zaburar da ma'aikata wajen gudanar da ayyuka masu inganci domin ci gaban jihar Kano. Gwamna Dauda Lawal na Zamfara ya yi alkawarin ɗaukar mataki akan mutanen da ke karɓar albashi fiye da guda ɗaya a ma'aikatan gwamnati. Gwamnan ya bayyana haka ne a ranar Laraba yayin da yake jawabi a wajen bikin ranar ma'aikata ta 2024 da aka gudanar a Gusau. Ya kuma shawarce su da su mara wa gwamnati mai ci baya hakan ƙudurinta na tsaftace ma'aikatan jihar. Sannan ya buƙace su da su guji duk wani nau'i na cin hanci da rashawa. Gwamnan ya tabbatar da cewa gwamnatinsa na kan aikin tantance ma'aikatan jihar da na ƙananan hukumomi na hakika, inda ya tabbatar da cewa da zarar an gama da ma'aikatan bogi za a sanar da sabon mafi ƙarancin albashi. Yayin da ƙarancin man fetur ke ci gaba da ta'azzara a sassa daban-daban, gwamnatin tarayya ta ce ta fara samar da man fetur na gaggawa na tsawon kwanaki 15 domin tabbatar da cewa ya wadata a faɗin ƙasar nan. Gwamnatin ta kuma bayyana cewa jiragen ruwa da ke shigo da man fetur za su ci gaba da sauka a gabar teku domin fitar da mai zuwa rumbuna daban-daban inda za a raba zuwa gidajen mai. Ƙungiyar masu haƙar harkokin makamashi ta Najeriya ta fitar da sanarwa a ranar Talata cewa mambobinta a Apapa da sauran wurare a Legas sun karɓi lita miliyan 300 na man fetur daga jiragen ruwa takwas a cikin wannan mako. Hakan da ya biyo bayan tabbacin da shugaban yankin kudu maso yamma na hukumar kula da man fetur ta Najeriya Ayo Cardoso ya tabbatarwa da ɗaya daga cikin wakilanmu cewa baya ga lita miliyan 240 da aka sauke a ranar Litinin, kusan lita miliyan 85 na man fetur ake saukewa zuwa yammacin ranar Talata. A wani mataki na samar da tsaro ga ɗalibai, kwamandan inganta yanayin makarantu da tsaro a ƙasar nan Hamid Abdulbirin ya bayyana ya aina muhimmancin shigar da batun wuraren kwana a waje kamar gidajen kwanan ɗalibai a cikin tsarin tsaron karatun. A ranar 9 ga watan Fabrairu na shekarar 2024, ɗaliban jami'ar fasaha ta tarayya da ke Akure suka yi zanga-zangar nuna adawa da har-haren fashi da makami da ya addabi ɗalibai. Domin ƙarfafa tsaro a harabar jami'ar Abidurun, wanda ya zanta da wakilinmu a ranar Laraba, ya jaddada yadda aikin ya shafi dukkan wuraren ilimi, musamman ma manyan makarantu. Ya jaddada buƙatar samar da cikakken tsare-tsare na kariya, inda ya nunar da irin aiki na musamman da ake buƙata domin manyan makarantu, wanda ya haɗa da jagorancin ƙungiyar ɗalibai da kuma kulawar jama'a.
Dai ku shafa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla, yanzu kuwa labaran zai dora. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta buƙaci al'umma da su kula da kowane ɗalibi da ke yawo da sakamakon jarabawar UTME ta wannan shekarar da aka kammala gudanarwa wadda aka fitar a takarda. Mai magana da yawan hukumar Fabian Benjamin ne ya gargaɗi a Abuja, inda ya bayyana cewa ba a fitar da sakamakon jarabawar a cikin kowace irin takarda ba, kamar yadda wasu mutane ke yaɗawa a kafafen sadarwa. Benjamin ya ƙara da cewa hanya ɗaya da za a bi a duba sakamakon jarabawa ta shekarar 2024 shine ta hanyar tura wasu lambobi da lambar waya da ɗalibi ya amfani da shi wajen yin rajistar jarabawar. Ya buƙaci ɗaliban da suka rubuta jarabawar da su bi wannan hanya da aka ambata a baya domin duba sakamakon jarabawar tasu, inda ya jaddada cewa babu buƙatar ziyarar kowace cibiya domin duba sakamakon jarabawa. Mazauna ƙauyuka sama da 22 a garin Nirawura da ke ƙaramar hukumar Ovia ta kudu maso yammacin jihar Edo sun gudanar da zanga-zangar lumana kan shirin janye jami'an tsaro da ke wanzar da zaman lafiya a yankin su. Masu zanga-zangar da suka fito da yawa suna ɗauke da alluna daban-daban ɗauke da rubuce-rubuce da ke cewa "A kawo mana ɗauki. Mai girma gwamna, muna buƙatar zaman lafiya domin yin kasuwanci" da dai sauransu. Jawabi a ranar Laraba, shugaban al'ummar Friday Benson ya roƙi gwamna Godwin Obaseki da ya samar da ƙarin jami'an tsaro, domin dai hakan ya zama dole. Shugaban dattawan yankin Philip Polo ya yi kira da a ƙara tura jami'an tsaro yayin da ya yaba wa gwamnan kan irin aikin da yake yi a yankin. Makarantar Bancroft ta yi zaman makokin wani yaro mazaunin ƙasar Birtaniya ɗan Najeriya mai shekara 14, Daniel Anjorin, wanda ya mutu sakamakon raunukan da ya samu a harin da aka kai da takwabi a birnin London. Rundunar 'yan sandan Burtaniya ta fitar da cikakken bayanai game da yaron da aka kashe a harin da aka kai da takwabi a ranar Talata, tare da yin ƙarin bayani kan yadda lamarin ya faru. Matashin da ya mutu ne da safiyar Talata a lokacin da yake tafiya makaranta a Hainault da ke gabashin babban birnin Burtaniya, lokacin da wani mutum ɗauke da takobi ya kai masa hari. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ta fitar a shafin ta yanar gizo, ta ce ta kama wanda ake zargin, wani mutum mai shekaru 36 da ke ci gaba da tsare a gidan yari bisa zargin kisan kai. Har zuwa ranar Laraba ba ayyana sunansa ba. Attajirin Afirka Aliko Dangote ya koka kan yadda faduwar darajar naira ya kasance babbar matsala ga kamfaninsa a shekarar 2023. Dangote, shugaban rukunin kamfanin Dangote, ya bayyana haka ne a lokacin babban taron shekara-shekara na kamfanin matatar suga ta Dangote. A cewar hamshakin attajirin, yanayin gudanar da harkokin kasuwancinsa a cikin gida ya kasance mai sarƙaƙiya. Kasancewar.